Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallo da masu saurare ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa a cikin wannan shirin namu na matasan dambe. Shirin da mukan tattauna da matasan 'yan dambe waɗanda suke nasu ƙoƙari don jin irin wato ƙalubale da kuma nasarorin da suka samu ga wannan harka. Yau kuma gani na sake dawowa da Kaddara Autan Dan Bunza. Shi Kaddara dai ba bakon suna ba ne ga harkar dambe. An ka ce Kaddara Autan Dan Bunza dai kowa ya san shi gwargwado. Amma akwai wata kalma da Hausawa ke faɗi, Kaddara, wanda suke cewa yaro ka shekara alwashi, shekarar ta zo bai kai ba. To ya gashi ka shekara, an ce ka shekara alwashi, shekara ta dawo ka kasa cika alwashinka. Magana da nake nuhi, ka zo ka yi hira nan, ka ce kai duk duniya babu wanda kake so ta haɗa ka da shi illa Garkuwar Cindo. Kuma Garkuwar Cindo dai kun haɗu Maraba, kun haɗu Kano, kun haɗu nan Sakkwato.
Ɗaya, biyu, Uku.
Duk baka je ka kama Garkuwar Cindo. Da yake ka kama can Maraba, Autan Dan Bunza ya marika.
Yawa.
To nan Sakkwato babu Autan Dan Bunza bai nan. Me ya hana ka kama Garkuwar Cindo?
To abin da ya hana ni, gaskiya Garkuwa ba zan ɓoye ba. Dan Daudi ne kai, baka tubewa, ya kai ra'ayi kake tubewa. Ni da a ce kana tubewa ko Garkuwa, ina da zuciyar da zan yi dan da kai. Na rantse da girman Allah, daidai kawai ne baka tubewa ne. Kuma ka san an ce ba a yi wa Allah dole. Ba zan takura ma ba, ba za ka takura min ba, amma in na ganka ka tube, wallahi Allah ke ɗaya, wallahi sai na yi damba da kai. Allah ke ɗaya ba, wallahi sai na yi damba da kai. Ko yau ka tube a Sakwato, wallahi sai na yi damba da kai. Rauni kawai ne nake gudu. Daga ba shi ba ne, wallahi ka zo ka tube za mu yi damba da kai.
Wai me yasa ka kullaci Garkuwar Cindo cikin ranka? Saboda ai ba shi kadai ne dan damben Gurmada ba, akwai su da yawa a Kaddara a Autan Dan Bunza.
Ya kamata in riƙe shi gaskiya.
Me yayi maka?
Kaga na ɗaya, ya bugi kan kakana a gabana, Dogon Dan Bunza. Ya bugi Autan Dan Bunza a gabana. Ya bugi abokin mai gidana a gabana.
Wane cikin su?
Dan Ali. Ya bugi Mustapha a gabana. Ya bugi Dan Zaki a gabana.
A bai bugi Shamsu ba.
A ya bugi Shamsu.
A ba su dambe ba, ba su taba dambe da Shamsu ba.
Ba su taɓa Shamsu ba.
A ba Shamsu ba.
To ko nan iyalan ma ba shi.
Dogon Dan Bunza ne dai.
To ko iyalan ma ba shi, na gode ma Allah.
Eh, kuma ya bugi Autan Mamman gaban.
To wallahi ko nan Garkuwa sai na yi damba da kai. Ko ɗan damban arewa ba za su yi damba da kai ba. Ni in sha mu Allah, in Allah ya duniya dan manzo, wallahi sai na yi damba da kai. Ko ba a sa ko naira ba. Ko ba kuɗi ne, wallahi zan yi dambe.
To ina da tambaya. Kai ya an taba hira da shi, ya ce in haihuwa ce ga dambe, ya isa ga shekarun shi a ce ya haihe ka.
A baki ko?
Ga dambe, eh.
A baki ko?
Eh.
Garkuwa isa ya faka mana? Wallahi Garkuwa bai isa ya faka mana ba, shi ya isa.
To kai shekarun ka nawa da hake ganin cewa irin mai irin shekarun Garkuwa bai isa ya haka ba?
To ni da gaskiya 39, ni wallahi na 21 har ga Allah.
Zai iya 39 ko 40. Kai ka yi 20. Okay.
Dan wallahi duk in zan tambayi iyayena nake tambayan shekaru na. Ba zan tambaye kaina ba, a cibiya ta nake kira ta gaya min shekaru na, kana in yanke wa kaina hukunci. Ka ko Garkuwa ai bai isa ya faɗin shekara 20 ba yana dambe. Shi a wato.
Gaskiya ne.
Aminu yana da magana.
To.
Cewa Garkuwa ya tube, a'a, ba gaskiya ne, Garkuwa na tubewa.
Ya sha tubewa ga Eh, a nan Sakkwato ya sha tubewa, ni dai ban ga kai cikin masu zuwa kama.
Kai kama shi ba kai. Eh, baka kama shi.
Tuɓe da yake yi, ai da sila in ya tuɓe akwai damban da yake yi, da ya tuɓe ya yi damban zai sa kayan shi. Ka gane? Da a ce da tuɓe special kamar ni haka empty, kamar yadda nake tuɓewa empty haka, ya zo ya tsaya, bai da wannan zuciya.
Yazo ya tsaya, Bai da
Wallahi bai da wannan zuciya. Ni kuma wallahi ina da zuciyar da Garkuwa an ya tuɓe yau, na rantse da manzon Allah sai na yi dambe da shi. Idan ba haka ba kada Allah ya bani abin da nake nema. Sai dai in bai tuɓe ba, dan Daudu ne to. Sai ya ga mata yake dambe wallahi.
Kana ganin ƙarfin ka ya kai kai dambe da Garkuwa?
Ni wallahi ƙarfi na bai kai ba, eh. Ƙarfi na bai kai ba. Amma ga yanda nake gani, eh, na iya janyewa duka, eh, na iya kai duka, na iya control ɗin duka. Tsab za mu yi dambe da shi wallahi.
Kuma tsaf kana ganin hannunka za a iya kai ya buge ya faɗi.
To minti nawa ne mai gida? Allah fa ke yi ba wani ba fa.
Wannan gaskiya ne.
Kuma hannu zai aika, hannu zan aika.
Gaskiya ne.
To kuma mai gida, mai abin tsoro?
To ai ba shi kaɗai ne ya kashe Autan Dan Bunza gaban ka ba. Ko ma nu kisa uku yawa Autan Dan Bunza.
Ai na firƙe Garkuwan ne a zuciya.
Ah.
List ɗin shi, list ɗin shi.
To baka ganin kamar shi manun shi ne ma ya kamata a ce ka fara bi ta kan shi ka je?
Wallahi a'a, na fi so in sa mai Garkuwa jan biro. Yanda sunan shi zai fito a list ɗin. Ka gane?
Eh.
In na sa mai bulun biro ba zai fito da yawa ba.
Ba zai fito da ake so ba.
Amma in na sa mai jan biro, maganin da ƙiƙin yaro.
Na'am.
Zai san me nake nufi ai. A'a.
To yanzu misali ta ya ji wannan hira ya ce kai yau na sa maka koda dan biyan naira 50,000 ne da kai da Garkuwa.
Wallahi lami.
Turmi uku za a yi, za ka yi?
Ciyaman, ba ya ka sa kuɗi ba ma, kyauta ma ana yi.
Kai kyauta ma za ka yi
Ni kyauta ma ina yi wallahi Garkuwa, ba ya an sa naira ba, kyauta ina yi wallahi.
Yanzu baka gama hira da Bahagon Buma gaban ka.
Eh.
Ya ce abokin damben ka ne tun kuna Kano. Amma ya ce baka tsayawa.
Ka san me yasa ba na Tsayuwa samun dama, gudu samun dama.
Me yasa baka tsaya ma Bahagon Buma? Wannan gaskiya ne tunda kakan ku ya gudu, eh.
Kowanne mutum yana tsayawa. Yawwa.
Zai ga duka na ba zai tsaya ba, zan ga dukan shi ni ya ba in tsaya. Ina fara wayo, yana da wayo. Kuma ba wai Wallahi bai tsayawa.
Shi ma an ka bugo bai tsaya.
Don wallahi da yana tsayawa da ba tuntuni na daɗe da kulle littafin shi. Don wallahi ne inda a ce tun tsayawar da yake yi, wallahi da tun Kano mun yi abin da muka yi shi mun gama. Na rantse da Allah. Don da kasa idan ɗan dambe ya ce ma gudu kake, tsoro ne ya gani. Tsoro ya jiya.
To wayan aka ce mutum yana gudu, Kaddara.
Eh.
Me ya kamata a bi shi a buge shi ko kuma a'a? Wace dubara aka ba mai gudu?
Shi mai gudu ko? Shi mai gudu.
Eh.
Mai gudu.
Ka bi shi da gudu ne
Kawai bi shi da gudun ka bige shi.
In kana iyawa.
In kana iyawa ba, kawai bi shi da gudun bige shi. In ka ga ba za ka iya ba, kana iya ƙyale shi. Ku ta zagayen filin.
Na'am. To amma wasu ku suna cewa kai taso akwai magana da kai, don ina son in kan sa wannan magana cikin magana da muke. Kana ana magana dan dambe, kana tsoro ya hana, ana cewa tsoron dan tawaye kake, menene, kullun sai ka ce gudu yake, kai ba za ka yi dambe da shi ba. Ba Ramadan. Bisa ga tsakanin da Allah, tsoron dan tawaye kake ko me ke faruwa? Kakka yi ta cikin shot ana ganin kai.
Assalamu alaikum. To mutane duniya gaba ɗaya. Ni dai ba ku sani ba Hawa Ramadan. Ni ba na tsoron dan tawaye. Kuma mun yi dambe da shi ba ɗaya ba su biyu ba gidan kowa gani. Inda yake fita kamar mota. Ba dama jefa hannu, ba dama jefa hannu na mutum ya fita kamar mota ya kace sharon. Fita yake fili falo har gindin buhu yake fita. To wani ba dan dambe ba ne, dan daudu ne.
Allah.
Kowa sai ba dan dambe, dan daudu ne. Ai duk mai gudu ba dan dambe ba ne.
Yanzu kai da gaske shikenan ka kashe dambe da shikenan.
Ni wallahi wallahi inda da kafa shi, da kafa shi je ko ya jeho. A yau bi nan ba shi dambe. Ka san baya tsayawa ne, ka san da jefa ɗaya biyu ko na ci mai gudu yake yi.
Eh. Ta.
Ni wallahi dan tawa dan daudu ne, kuma inda iya ya dawo ai gaggagen nan, ai gaggagen shi ai sai sa ya wuce.
Wai kana nufin wahala ku ta kore shi?
Wahala wahala ce dan doron uwa, wahala ta korar da shi.
Wallahi wahala mai sa mutum ladama.
Mai gida ya gudu, yaro ya gudu.
Wane ne mai gida kuma?
Ko babu Umaru, babu yawa ya dawo shi yayi.
To tsaya Kaddara, ai ya kawo wata magana. A ka daɗe kana ɗaga mashagon Jango kisa kafin shi ya buge kana Sakwato.
Eh.
Da gaske ka taɓa buge shi ko kuma ƙarya ce kawai dai ɗaya ya baka dambe ne ka kai mai haka nan?
Wallahi Wallahi na taɓa bige shi.
Ina ka buge shi?
A gidan Tambuwal Sokoto.
Shagon Jango?
Ba Kano ne na bige shi.
Shagon Jango bai taɓa zuwa Kano ba.
Shagon Jango na bige shi a Kano. Na bige Shagon Jango a Kano. Ramadan ne ma sunan damban.
Me yasa ka ce Ramadan sai ne sanan?
Ramadan ne sunan damban, ranar ana ruwa da ba da shi Shagon Jango lokacin ban waye su ba. Su uku suka zo da ƙanin auren tunga, kana ji ba?
Eh.
Ni kuma lokacin ina cikin riga. Da ni da Ramadan da Shagon Garkuwa. Kana ji ba? Sai Ramadan ya ce mun, kai ka ga wasu garori can. Ina cewa kuma fa haka ne fa. Ban faɗa cewa kake gani. Ramadan ya ce mun, Kaddara kaga dai an yi ruwa ne na abinci ma ya mara ce to kai wallahi sai na yi. Ina tuɓewa shi ma da kanshi ya bani karorin shi ne dambe. Wallahi shine coach ɗina, in na ma ƙarya kamar na yi ma ubangiji na ƙarya ne.
Can ka kashe Shagon Jango.
Can na bige Shagon Jango. Wallahi turmin ɗaya ba kisa, turmi na biyu a ran Allah ya bani sa'a na mai ɗauka ɗaya. Na bige, bai taɓa bige ni ba sai a nan garin Sokoto.
Sai nan Sokoto.
Eh.
To shi kuma Bahagon Umaru. Da kana ɗaya daga cikin abokan damben Bahagon Umaru wanda aka yi tsiya tsiya a yi babu kyau. Amma yanzu an ga ka ƙyale Bahagon Umaru, dole ce ta sa ka ƙyale shi ko kuma akwai dalilin da yasa hake ka ƙyale shi?
Ana ji ba dole ba ne ta sa da ƙyale shi. Ka san komai ana ɗan haƙuri a ɗan jira, eh.
Eh, haka ne.
Yau da gobe, yau da gobe sai Allah. In ka damba da shi yau, gobe ba za ka yi damba da shi ba. Na ɗaya ba tsoron shi nake ji ba. Na ɗaya ba ƙarfi na ruwa. Na uku ba wai ina jin ganda ba ne wai ga can ina jin tsoro, a'a. Kawai dai na sa wa zuciya na da haƙuri. Ka san azumi ne ke gabatowa, eh, mun san in shiga gida da rauni.
Gaskiya ne.
Mama na ta gani da rauni ta ce an mun tabo ko da Yawwa, ko da ta san sabga na ne ranta ya zo ya ɓaci.
Har ranta ya ɓaci, eh.
To isa kawai ne wannan haƙurin. Amma daga ba haka ba ne, wallahi ba abin da nake shakka da Bago Umar da Shagon kai duk wani ɗan dan mangoro ba da ba abin da nake shakka ne.
To bari mu koma Ogere ne. Akwai wani dambe da kai wannan shekara, Kaddara, wata kun je festival. Kana ɗaya daga cikin ai waɗanda an ka ɗiba a ajin naku nauyinku wanda ake sa ran cewa zai iya kawo gol wannan wurin. Amma an ce ka je ka ɗibi amala, ka sake ka ɗibi abin nan roba ruwa guda biyu, kuma ka sha fanta guda. Ka je nauyin ka yayi yawa.
To mai gida, ɗan mage na rage nauyi 55.
Na'am.
Na ga mutum ya koma kamar kwarangwal. Ina za in koma irin shi? Wallahi ba zan iya ba. Ai ana can Kaddara tunda a sassuba aka ce Kaddara ta shi tafi na ce mene training. Na ga yan mage da iban shi yake taho. Amma wa billahi allazi la ilaha illa huwa, kwana biyu yayi kaɗan na ga yan mage ya koma kamar an sa mai ruwa an janye naman jikin shi. A Ni kuma na ga kuɗi a jikina fa, kuma ga abinci mai kyau. Na ga me ya kamata in yi?
Ka ci abinci ka ƙoshi.
Na rantse da girman Allah sai da a lokacin da aka ce lokacin Sai da ma ni training din da zo na cika ciki na da abinci, kuma na sha ruwa, na haɗa da ganda, kuma ganda guda biyu manya.
To me yasa ba ka je training ba?
Da kuma yi nauyi. Ni da ake so in yi 55. Ka san nawa na yi? Na rantse da girman Allah sai na yi 67.
Kuma shikenan ka cuci Sokoto lokacin. Shikenan ka cuci Sokoto aka yi disqualify naka.
A ni da wani na cuci kaina ba wani na cuci Sakwata ba ne. Dan nan a wannan training din da nake yi, in mutuwa ne a lokacin Sakwata ne ba za ta bani ba. Eh. In na ɗauko gwal na kawo Sakwata shine nake da kuɗi. Eh. Amma in ban ɗauko gwal na kawo Sakwata ba, gaskiya ban da kuɗi. To kuma a training ɗin nan da in na yi, dole in na da Sakwata sai an ce kaddara ya canja.
Lokacin ba ka kuɗi.
Da a ce mun na canja, ai gwada a ce na yi kiba.
Sosai ya fi.
Kaddara ban shi wannan dambe na festival. Ai kun an yi ta haɗa ku dambe wannan wuraren. Akwai wani hatsabibin ɗan dambe wurin nan wanda duk wanda ke zuwa Benin ko ya je Ogere ko ya je wannan wurare sai ya bashi masauki. Abu Autan Labaran. To kai me ya haɗa ka dambe da Abu Autan Labaran tun asali ka ko dama abokin damben ka ne?
Ni da magana cewa akwai lokaci ba zan manta ba da ina yaro. Na taɓa zuwa Abuja, muka ɗan yi rayuwa da shi da lokuta. Tunda muka rabu, Allah bai ƙara haɗa mu ba sai da ni ɗan girma.
To.
To ni na ga na girma, shi ma ya girma, to me nake kasa an ce namiji abokin namiji in ya iya kuma
Lokacin da kuna ƙanana kun taɓa yi?
Ba mu taɓa yi ba. Sai da muka girma a muka iya haɗa, mai kalle ni na kalle shi, kuma ya kalle ni na kalle shi. Ya koda ya wani ba shi ma ya ga to me an haɗa mu kuma mun tsaya muna kallon juna. Ya ce mun kawai in daure, na ce mun je ka daure ba matsala. Muka je muka daure, muka yi damban mu normal ba kisa. Washe gari aka haɗa mu, ya ce mai Allah ya haƙuri tunda aka ga mun yi. To ni tun daga nan, tunda muka baro Lagos ba mu ƙara dambe da shi ba yau haƙuri.
Ah, ba ka buge Abu Autan Labaran ba?
Na bige shi.
Shin a ina ka buge shi kai?
A nan muka yi.
A nan Ibadan?
Eh, a Ibadan muka yi.
To, me yasa kake ƙyale wani ɗan dambe nan Sokoto? Akwai wani ɗan dambe da baka taɓa kuskure kama shi Sokoto ba. An ce ya hura ka yayi ma hankali, shi yasa kake ƙyale shi.
Wallahi ban gan shi ba.
Garko Kurma.
Garko Kurma. Wallahi Garko Kurma tunda muka yi dambe da shi sau ɗaya a Abuja damben 100,000. Ba mu ƙara dambe da shi ba, ni kuma shi ma wannan ba tsoron dambe nake da shi ba, ka gane?
Eh.
Ni ko abin da na fuskanta ban so ne in je gida da rauni. Gab da azumin nan, ka gane?
Ah, to ai ba yanzu ka zo ba, tun da aka dawo sallah ai kai kana nan ma nan kai sallah karama.
A nan ne sallah karama, amma ko da ne sallah karama.
Yawwa, amma duk tashin da yake nan ko da wasa ba a taɓa yi mai kiɗa kace bari ka je ka rama ka nemi fansa ba, amma kuma kana neman Garkuwar Cindo. Me yasa kake ƙyale Garkuwar Kurma?
Saboda shi wannan kaga shi abin da na fuskanta, in mutum ya bige ka, in ka kwantar da hankalinka a sannu a sannu a sannu a sannu, in kisan ta taho, kai ba sani ba, shi bai sani ba, in kisan ta taho shi da kanshi zai kawo ma kanshi.
To shekara nawa kana
Wato kiwon ragon layya ne kake mishi.
Yawwa, ni kiwon da bai sani ba, ban sani ba.
To.
In kisan ta taho shi da kanshi zai
Amma kaddara yana manta wasu da ya buge. Dan na hira da shi ya ce bai taɓa dambe da Manu ba. Sai na ga bidiyon da kuma ya buge Manu suna ƙanana.
Malum Garkuwa ba ka taɓa dambe da Manu?
Sosai.
A tun muna yara gaskiya, mun taɓa yin dambe da shi muna yara.
A to ka dawo zauna ka Eh.
Gaskiya. Gaskiya mun taɓa yin dambe da shi muna yara.
A dambe ya yi kisa?
Tun yana takuye, eh, tun yana takuyen shi shi ma.
Kai warin Manu?
Kaga
Kai tsarin Manu ne ga dambe?
Ha,
Me yasa kake ganin kamar Manu ya girme ka ga dambe sosai?
Wallahi Manu ne, ka san me Manu ya fi ni? Kawai dai abin da Manu ya fi ni a dambe a yanzu, ya fi ni jiki, ya fi ni ƙarfi. Amma daga ba haka ba Manu mun yi dambe da shi da muna yara kuma har da kisa, har ga Allah. To ko wannan damben da aka haɗa mu yana gudun kai yaro kai babba ya tashi yaro ya bashi kunya, yaro ya tashi babba ya bashi kunya.
Shin jiya da na ga yana daure hannu da kai zai dambe jiya?
Eh.
Kai ka kama shi jiya?
Da ni na kama shi.
Ai an yi ɗaya ne.
Wato yanzu kai in ka ga damben da zai baka wahala har ga Allah bari kake.
A to yanzu cuci kaina ne yanzu ana da na sani ana wallahi tallahi a je a sayo anti plus kaza, a sayo magani kaza.
To amma da kaddara duk wani mai ƙarfi da ya zo na garin in kowa ya ƙyale kai sai ka kama. Yanzu bari in ba da misali, bari in baka misali Buhari Shagon Yalo.
Eh.
Yana yawan takure Ramadan, ya takurewa ya takurewa, amma shi bai son daga ido ya ganka. Shin damben ku da Buhari ta taba kisa?
Allah ta taɓa yi. Dan ka gane a Katsina na taɓa zuwa na kama shi. A gaban mutane ya mun haka. Wai na mun yaro.
Ya ce maka ya ƙarami. Na'am.
Na ce mai ba kai ba yalo ɗin surin ba ya zo da shi za mu yi dambe. Kana ji ba jin hakan sai ce zan ɗaura hannuna. Kana ji ba gatuwa a salake ni kuma in kwantar da hankali na. Muka zo muka yi dambe turmin farko ba kisa kawai a shafa sai ce a biya su, ya ja hannun Buhari. Ce kawai a biya su.
Saboda kowa ya sa wayo ga damben ko?
Yau kowa ya sa wayo, kowa ba zai ba.
Na gane. Na'am.
Kawai aka biya su. A Buhari na zuwa muka haɗe ɗaya biyu kawai sai na zare. Ina zarewa sai na dafa Buhari. Sai na Jona mai a haɓa. Ina jona mai sai ya rawa, sai na bi shi, sai na ƙara mai, sai ya faɗi, sai na gudu ne kuma na gudu gurin makaɗi na ga kaga ai na buge shi.
Hello?
Ka buge shi, wannan gaskiya ne, gaskiya ne. Akwai ƙanin Auren Tunga, shi kuma na ga shi kuma yana wahal da kai.
Wane ne? Wa?
Shi ma wannan ni na buge shi a African Warriors don ban
Wa? Wane ne?
Shi Auren Tunga.
Ƙanin Auren Tunga. Kaga ni wallahi a yan damban yanzu, wallahi duk wanda kaga ya bige ni, wallahi sai da na fara bige shi.
Duk wanda ya buge ka buge shi?
An wallahi sai da na fara, wallahi mutum kana yari.
A banda yar mage.
Yar mage wallahi ni a yar mage.
Eh, ya taɓa buge ka shi ai ko?
Ya taɓa buge
Maraba ne shi.
Ya bi ka Katsina mana.
Ya taɓa bige ni so ɗaya shi ma.
A Katsina ne bige ka dan mana.
Kuma kai shi yana ɗaya daga cikin wayanda baka je kan nemi wansa ba, shi ma saboda yana mugun yaro.
Amma gaskiya shi wannan ka gane, gaskiya tun muna yan yara, tun muna yara muke kwanciya guri ɗaya, muna kwanciya guri ɗaya, muka girma muna kwanciya guri ɗaya, muka tashi muna wasa. Har girman mu ya zo uwar yanzu. Kawai da Allah ya kawo tashin kowa, kowa ya kama sabgar gaban shi. Shi ne, amma ni gaskiya yan mage abokina na kud da kud. Yan mage ba a gurin wanda ya koya wa yau, wallahi sai a guri na.
Me ya haɗa ka dambe da shi? A matsayin ka na abokin shi.
Abin da ya ɗan dambe da shi, Masa Aminu. Ban da Masa Aminu ya ɗan dambe da shi, ni da ba zan yi dambe da shi ba. Dan ban 100,000 ina nan ina Abuja, an ƙwarewa ce to wallahi sai ka je ka dinga dambe.
Eh, ba ni ma ba ni da Abuja ba.
Ta ce min wallahi ba zan je ba. Ya ce wallahi kaddara za ka je.
Ya ba shi ne wani da Abuja.
Ya ce min ka yi haƙuri. Ya ce wallahi kaddara za ka je, ta ba matsala, Allah kai mu lafiya. Shi gari kawai muka tafi. Muka dan ba yan ba gwiwar nan ne ma wallahi kawai ta dafa wannan gwiwar ta ita.
Gwiwa kace kawai ta dafa daga wajen ku da kai da yar mage.
Insha Allah.
Sai na Sai suke na mai ba ne.
Insha Allah.
A'a, ai akwai wani ƙato cikin 'yan dambe waɗanda ake sa ran misali kai baka iya dambe da shi. Amma so da yawa kana wahala shi, shine autan na Aisha. Shi ma takaicin kisan da yake wa autan dan zai kasa kake dambe da shi, ko kuma a'a shi wannan kana kallon shi a matsayin tsaron damben ka ne?
Ni wallahi wannan special ni na ɗauke shi wannan special ne wannan.
Abokin dambe ne.
Eh, yawa abokin dambe na ne wannan, ko bace min ba zai yi ba ne.
Shi autan Aisha.
Wallahi.
Shi wai kisa ya taba shiga tsakanin ku da autan Aisha?
0 over 0.
0 0.
0 0 over 0.
Bai buge ka ba, baka buge shi ba.
Shi na gama 0 over 0.
Kana sa ran nan gaba wai kisan da damben na naku yana iya kisa nan gaba?
Ni ko yau ya bani dambe na bige shi, darajar Annabi da Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wa sallam. To kaddara garkwacin da zai hiran nan da duk wani wanda abin ya shafa. A muna yi maka fatan alkhairi, Allah bai da kai gida lafiya. Jama'a, nan za mu dakata cikin wannan shiri. Sai kun haɗu da mu gidan dambe an jima, ni na san akwai ta.
Wallahi akwai kallo.
Kowa ya yi alwashi.
Darajar Annabi Alƙur'ani.
Kowa ya alwashi, to bari mu gani.
cika. Allah ya so.
Yau alwashin wa zai cika? Eh, za mu shiga mu gani shi alwashin alwashin Bahagon Ramadan ko alwashin Kaddara ko na Bahagon Buma ko na Shagon Jango.
Alwashin
Ka san yanzu saƙonka ya kai ga Shagon Jango tun da kai magana da Bahagon Buma. Jama'a, ku huta lafiya.